A da ɗumi-ɗumi muke kawo muku abin da ake faruwa daga ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen Sahel. A inda yau muka ci karo da wani abu da yake girgiza social media, a inda jiya ne muka ga an kai wa Benin hari, inda aka kashe musu sojojinsu har guda 70, aka raunana mutane da yawa da kuma sojojin da inda muka ga Talon ɗin ya yi wata magana akan cewa shi bai yadda ba ƙungiyar AES ce ta yi masa wannan hari, ta kai masa wannan hari, inda yanzu muka ga ƙungiyar AES ɗin ta mai da zazzafan martani ga shi shugaban ƙasar wato Benin ɗin, wato Talon, inda suka kai masa zazzafan martani. Kafin mu kawo muku labarin dalla-dalla, subscribe ɗin ku shi zai sa ku dinga ganin wa'annan labaran namu zafafa da muke kawo muku. Ba ku subscribe ba, wannan ƙararrawar da ka rena da baka danna ta ba, ita ma kuma matsala ce, ba ka dinga samun mu. So ka danna, yawwa, taimake muka danna ta da Allah, yawwa, to mun gode. A labari ne zazzafa muke kawo muku irin dambartuwar da ake yi a ƙasashe da kuma irin abubuwan da suke faruwa dai duk dai a cikin ƙasashen, inda muka ga an kai wani mummunan hari, mummunan harin da ba a taɓa kaiwa ba wa Benin, inda aka yi mata asarar sojoji, aka jikkata wasu, aka hallaka wasu har lahira. Lallai wannan abu ya matuƙar tayarwa da ilahirin mazauna Benin ɗin hankali, inda ake cikin zulumi, ake cikin dai gashi dai gashi ake ta maganganu akan shi. To har yanzu dai ba a ga wata ƙungiya ta fito ta ɗauki alhakin kai wannan hari da aka kai ba. Har yanzu dai ba wata ƙungiya da ta fito ta alaƙanta kanta da wannan hari, inda shi kuma aka ga Talon ɗin a kafar wata jarida ya fito yana cewa shi ba wanda yake zarga sai wato wannan ƙungiyar na da suka fatattaki Faransa daga ƙasarsu, kuma suka ce su ECOWAS ɗin ma ba sa yi. Shi ne ya ce to su ne suka assasa masa wannan abin a ƙasarsa, inda a baya muka ga wa'annan ƙasar AES ɗin ta kori ƙasar Faransa, ta fatattaka ta, inda kuma ita kuma ƙasar Benin ta riƙe ta hannu biyu, har ma ta ba ta masauki, ta ba ta ruwa, ta ba ta abinci, ta nuna mata ita ce uwarta, ita ce ubanta. Inda a baya muka kawo muku cewa dama AES ɗin ta yi wa Benin ɗin gargaɗi akan cewa wayannan fa ba 'yan goyo ba ne ba, ku lura da su, za su haddasa muku wani abu a cikin gari, za su haddasa muku hatsaniya. Sai kaɗam ga wannan mummunan hari da ba a taɓa kaiwa ba ya faru, inda ake ta cece kuce a kansa. To labarin dai mai ɗumi ne, za mu kawo muku ƙarashensa, ci gabansa a bidiyo na gaba, amma dai wannan shine abin da aka kawo muku irin martanin da AES.